Bayani a ciki game da wannan hadisin zai iya duba a littafi na Ibn Rajab Alhambali, Jami'ul Ulum wal Hikam, wanda sharhin da yayi wa Arba'una Nawawi. Ya kawo lamba hadisi ta 7, wannan hadisin kuma ya yi sharhi, ingantaccen sharhi. Ya yi bayanai masu yawa game da wannan hadisin, ina fata muna ganewa. Amma shi da kanshi ma da lokacin da ya zo yake jawabin, yake akwai wanda ya yi wa wannan hadisin sharhi wanda yake har yanzu ba za a taba samun wanda ya fi wannan sharhin da wannan malamin ya yi ba. Ɗaya daga cikin malamai wanda ake cewa Muhammad, wanda ana ce mai Almarwazi. Wannan akwai littafin da ya rubuta, wannan littafin sunansa Ta'azimu Qadrus Salah, girmama matsayin sallah da darajan sallah da sanin kuma hukunce-hukuncen sallah. Wannan shine jawabin da abun nan sunan littafin, kuma akan wannan ne ya rubuta littafin. Malamin da daddan malami ne, ya jima kuma ya yi jawabi. Duk wani malami da za ka je ka kalli abin nan tafsirinsa ko kuma bayaninsa game da wannan hadisin, zai ce ka je ka kalli wannan littafin Ta'azimu Qadrus Salah. Duka mutumin da yake so buƙata ma'ana karin bayani. Me yasa wani lokaci muna dan zurfafa bayanai ko mu ba da sunan littattafai? Dan saboda darasin da muke ba nan iyaka kadai ba ne yake sayawa, ina fata muna ganewa. Muke magana da ku, amma abun yana yaɗuwa, yana tafiya inda mu ba mu san da shi ba ma. Dan saboda haka waɗanda ilimin su bai kai ba a muna talibai suna fa'idantuwa da wannan darasin da ake yi, wanda kuma abin nan talibai ne ire-ire mu, ƴan uwanmu, suna fa'idantuwa da wannan. Kenan duk mutum in wani ya kalli wannan, ya ji wannan bayanin, sai ya nemi wannan littafin, sai ya ga wannan sharhin. Ina fata muna ganewa. Yanda kamar mu ma muna karanta littafi, sai mun ayi muna irshadi a ce a dubi littafin wane, zaka samu fiye da bayani haka, kamar yadda na faɗa Ibn Rajab da ya gai. Lokacin da na abin nan nike duba fassarar Ibn Rajab game da wannan hadisin, sai ya ce a dubi wannan littafin. Kafin shi ya gai, ni ban san da wannan littafin ba, amma ina kallon wannan littafin bani da shi, ina rubutawa a internet aka bani shi, na sauka kuma na karanta wajen daidai. Ina fata muna ganewa. Shine fa'idan ambaton littafi da ambaton guraren da mutum yake samu. Wani lokacin darasin ya daidai da mu, wani lokacin ya danyi sama da mu, duk ba masala. Ina fata muna ganewa. Sai ya ce addinu an nasiha, lalle shi addini nasiha ne. A wata riwaya har sau uku ya maimaita salawatu rabbihi wa taslimatuhu alaihi. Kulna, sai sahabbai suka ce liman ya Rasulallah, in nasiha ne liman, gawa wa za a yi wa nasiha? Manzo Allah ya ce bangarori guda biyar su za a yi wa nasiha. Bangare na farko, lillahi, nasiha ne ga Allah madaukakin sarki. Wali kitabihi, kuma haka addinin musulunci nasiha ne ga littafin Allah wanda aka saukar, Alkur'ani ne ko kuma da sauran littattafai. Sai ya ce wali rasulihi, kuma haka littafin abin nan addini nasiha ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma haka nasiha ne ga shugabannin musulmai, kuma haka ya ce nasiha ne ga sauran musulmai ga magari waɗanda ba shugabanni ba. Wannan shine abin da ake nufi da shi wali a'immatul muslimin da kuma mi wa a'ammatihim da sauransu. Rawahu Muslim, hadisi ne wanda yake ingantacce, Imam Muslim ya ruwaito shi. Nan sai mu kalla me ake nufi da nasiha zuwa ga Allah. An nasiha kulna liman, su muka ce gawa, ya ce lillah, da Allah madaukakin sarki. Malaman suka ce me ake nufi da nasiha zuwa ga Allah madaukakin sarki? Hasali kalimar nasiha a larabci ana nufin tace zuciyanka zuwa ga wani abu shi kadai, ana nufin nasiha ne. Ina fata muna ganewa. Sarkake zuciyanka, wanke zuciyanka, daidaita zuciyanka zuwa ga wani abu, ka kadaita shi, ka fuskance shi da mu'amala mai kyau, wannan shi ma za a iya ce mai nasiha, in ji malamai. Kenan idan in muka ɗauki haka ne, tace zuciyanka zuwa ga wani abu, abin da ake nufi da shi shine ka tace zuciyanka zuwa ga Allah madaukakin sarki shi kadai, ka bar kowa ka bautawa shi kadai, shine ma'anansa. Shine ma'ana nasiha zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kenan yin imani da Allah, yarda da Allah, kadaita Allah, ambaton Allah, wannan duka sunansa nasiha zuwa ga Allah ne. Ina fata muna ganewa. Tace zuciyanka zuwa ga Allah, ka fuskanci Allah da dukkan siffofin da wanda shi kadai ne ya dace a siffanta shi da shi, kuma ka kadaita Allah da dukkan sunan da shi kadai ya kamata a kadaita shi da shi. Kuma haka ka abin nan ka fuskanci Allah da dukkan abun bauta, babu wani abun bauta a sama ko kasa wanda ya cancanci bautar da gaskiya, a jingina mai bauta da gaskiya, sai Allah madaukakin sarki shi kadai. Wannan shine abin da ake nufi da shi mi Abin da ake nufi da shi nasiha zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ina fata muna ganewa. Akwai bayani da na ɗauko mai daɗi, bayan mun fassara fa abin hadisin sai mu karanta shi, wanda Ibn Hajar al-Asqalani da ya zo akan an-nasiha cikin littafin sa Fathul Bari yayi jawabi ingantacce game da wannan hadisin. Bari mu kare sai mu karanta shi bayanin da shi mai yayi. Sai aka ce lillahi, ga Allah, yanda dai mun ji da nasiha zuwa ga Allah. Dan saboda lokacin da kace nasiha zuwa ga Allah, sai wani ya maka fassarar da ba shi ba. A ce Allah za a yi wa nasiha, kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya gai. Madadin da aka fada ka tsaya ka ji mi ake nufi, mi suka fada, mi suka fassara, ya suke nufi. Wannan duk wanda yake neman ka da adalci ba zai maka wannan ba. Wanda yake bukatan ka da adalci shine zai sa ya kalli ya saurare ka, mi ka fada, da kunnen mi basira da zuciya ta basira da kuma neman mi gaskiya. Duk lokacin da kake gaskiya, neman gaskiya, Allah madaukakin sarki sai ya kire da kai zuwa ga gaskiya. Ko da akan bata kake, kai tsakaninka da Allah ne, gaskiya ne kake nema, Allah madaukakin sarki zai shiryar da kai zuwa ga gaskiya. Ina fata muna ganewa. Shi yasa kowane lokaci, ko ba na shiri da kai, a ka'ida in maka adalci, ko ba ka shiri da ni, ka'ida kan muni adalci. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Shi yasa lokacin da ake magana da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa wala yajrimannakum shara'anu qaumin ala alla tadilu, ya ce i'dilu huwa aqrabu litakawa. Wane baka son sa, amma gaskiya abin da ya din gaskiya ne, shikenan magana ta kare. Wane bana yin sa, amma abin da ya gainin aya ne, bayan da za a yi gaddama da shi. Wane bana yi da shi, amma kusuman da suke tsakanin sa da wane shi yafi wane gaskiya, shikenan magana ya kare. Yin hakan Allah yake huwa aqrabu littaqwa, shi yafi zuwa ga tsoron Allah, shi yafi zuwa ga kusanci ga Allah, shi yafi zuwa ga kusanci da shiryan Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya ba mu daman yin adalci tsakaninmu da kuma kawunanmu da kuma iyalanmu. Shi yasa a nan ya ce walillahi, Allah da Allah madaukakin sarki, wali kitabihi, kuma haka yin nasiha ga littafin Allah madaukakin sarki. Me ake nufi da yin littafi abin nan nasiha ga littafin Allah? Yin imani da littafin Allah, karanta shi, fahimta, yin aiki da shi, daidaita harfansa yadda yake haka ka karanta shi, wannan shine nasiha zuwa ga mi littafin Allah madaukakin sarki. Ka yadda cewa duk doron kasa babu wani abu da za a rubuta yanzu a kawo a ce za a yi daidai da Qur'ani, babu shi. Babu wani abu da daidai da harafin Alqur'ani guda tallin tale kai, babu shi. Mana Alkur'ani ka yadda da shi 100%, tunaninka baka taba yin cewa akwai wani abu da ya fi sa, a tunaninka baka taba yin wani abu ma zai yi kusa da Alkur'ani ma balle ya fi Alkur'ani mai girma. Wannan shine mana nasiha ga littafin Allah, yin imani da littafin Allah, karanta littafin Allah, fahimtar littafin Allah, yin aiki da littafin Allah, shine mana wa likitabihi, yin nasiha ga littafin Allah madaukakin sarki. Ina fata muna ganewa, shine abin da ake nufi da shi. Wali rasulihi, kuma addinin musulunci yin nasiha ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wali rasulihi, ta yaya zan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nasiha? In tace zuciyata zuwa ga manzon Allah cewa shi dan aikan Allah ne, kuma in yi imani da shi, in yadda da shi, in girmama shi, in karrama shi, in yadda cewa ba wanda ya isa a doron kasa ya gai a bisa ba tare da dalili ba sai shi. Idan ka haka kawawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nasiha. Wannan duk malamai wannan tafsirin haka suka fassara shi. Yanda muka gaidi nan, idan muka kalli Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari, haka yayi jawabinsa. Ibn Rajab al-Hanbali cikin Jami'ul Ulum wal Hikam haka yayi fassararsa. Kuma haka Mahmud al-Misri da ya zo yana wa Riyadus Salihin sharhi, sai da ya mai mujalladi guda 7 game da Riyadus Salihin. Da ya zo wannan hadisin shi ma yanda muka kawo wannan malaman nan yake nakaltowa, yake jawabin su, yake haka suka yi. Ibn Usaimin haka shi ma cikin sharhinsa na Riyadus Salihin mujalladi 4 shi ma haka bayanin da yayi. Wannan shine abin da ake nufi da shi nasiha ga littafin Allah madaukakin sarki. Wali rasulihi, yin nasiha gawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wali a'immatil muslimin, kuma haka yin nasiha ga shugabannin musulmai. A nan Ibn Usaimin da ya zo da yake jawabi yake shugabannin musulmai yake sun rabu kashi biyu. Akwai shugabannin musulmi wanda yake su malamai ne, akwai ɓangaren kuma wanda su hukuma ne masu zartarwa. Ina fata muna ganewa. Wannan dukansu sunan su mi shugabanni ne na musulmai. Malamai, ya za ka yi wa kai wa malami nasiha? Yi wa malami nasiha shine ka girmama duk abin da yake fada na ilimi, kuma ka mutunta shi, Kuma ka darajanta shi. Kuma duk lokacin da ya yi kuskure, ba dama kana neman malaba a gare shi ka je ka yada shi ba, a in ka samu kuskurensa ka je ka yi masa nasiha. Wane, da ladabi da girmamawa, abu kaza da aka yi kai ne ka fada? Idan ya ce shi ne ya fada, ko akwai wani dalilin da yake nuna dan saboda mu ma in muka yi gaba za mu fada, kar a tambaye mu dalili, da girmamawa. Kaga nan akwai girmamawa, akwai kuma mutuntawa, akwai karramawa. Dama ilimi da tambaya da neman sani da neman dalili ne yake cin gaba. Shi yasa idan malami yayi wani abu za a iya tambayansa, ba laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna mai tambaya. Yas'alunaka anil ahilla, yas'alunaka anil shahril harami, yas'alunaka anil anfali, yas'alunaka an zil qarnaini. Wannan duk tambaya ne suke wa manzo Allah. Amma ba tambaya ba ne yar kure, tambaya ce ta neman fahimta, ta yin aiki da shi, ta ilimi suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da ka fuskanci malami dan saboda ka ga kurensa ne, ka ga abin nan ka kure shi ne, to Allah madaukakin sarki ba zai baka dama ba. Amma kowane lokaci ka nemi fahimta ne, duk lokacin da ka nemi fahimta Allah zai shiryar da kai zuwa ga hanya wanda yake madaidaiciya. Shi yasa idan malami yayi wani abu, ba zuwa za ka yi ba ka ringa yada shi, ai ya gai kaza bai da dalili, ai ya gai kaza ya yi karo da hadisi kaza, ai ya gai kaza ya yi karo da aya kaza. To kafin wannan guda da ya fada, waɗannan masu kyau da yake kyakkyawa da yake fada jama'a suke aiki da shi nawa ne yayi? Diya ne. Mutumin da yau shekara 20, shekara 10, shekara 5, shekara 3, shekara 4, shekara 2 yana karantar da mutane, ba a taba ce mai ga kuskurensa ba. Yau aka samu kuskurensa guda ɗaya sai a ringa zuwa a ringa yada shi dan saboda kai kana so ka cima wani manufanka. Kaga a shari'ance ba daidai ba ne. Ina fata muna ganewa. Manzo Allah ya ga ya ce kar ku cutar da ƴan uwanku musulmi. Duk lokacin da kake so ka cutar da wani, ka ga al'auransa, ya ce Allah ba zai baka dama ba, kai kuma kwaryan ɗakin ka sai Allah ya kware maka zine. Ina fata muna ganewa. Shi yasa kowane lokaci in kure ka ba shi ba ne bukatata, in na kure ka me zan samu? Ka kure ba shi ba ne bukatanka, in ka kure ni me kake, me za ka samu? In ka kure ni ko na kure ka sai mi? Shikenan fa, bayan kwana biyu magana ya kare, labari ce, shikenan an wuce. Amma duk lokacin da ka nemi tambaya ne kake yi dan saboda ka samu fa'ida, dan saboda me ka samu kai aiki da shi, shikenan Allah madaukakin sarki ya baka basira, ya bashi basira, ku fahimci ku yi aiki da shi, Allah madaukakin sarki ya yi mai ya sa ku cikin rahamansa. Shi yasa yin nasiha ga malamai waɗanda suke du'a su kira zuwa ga Allah shine in kaga kuskuren su sai kai musu kace mi kai musu nasiha. Cikin wannan akwai kisan da mun taba kawa in ba mu manta ba. Wata rana Imam Malik yana zamne yana jawabi a masallaci, ya tara haka abin a talibai sun zo ana karatu Muwatta Malik. Da aka zo dai daga ciki sai ya tambaya, ya Imam, muna da tambaya. Ana ce mai Imam Malik Imamu Darul Hijra. Me Imamu Darul Hijra? Shine ma'ana mazaunin garin Madina. Darul Hijra, manzo Allah da ya yi hijira ina ya zo? Zuwa garin Madina. Shikenan ana mai lakabi wannan dan saboda haibansa da kwarjininsa. Idan aka mai tambaya, idan bai ba da amsa ba, ba wanda zai maida mai wannan tambaya. Imam Malik ya ba da fatawa, aka ce ya ne sassabe ya san abin nan kafa idan aka zo arwala wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Imam Malik ya ce ba wajibi ba ne. Me yasa ba wajibi ba ne? Dan saboda ijtihadi ne yayi, nassoshi da dalilai wanda suka zo a gare shi ba su nuna wajibcin haka ba. Kenan ya kamata yayi ya ba da yayi fatawa da abin da yake masaniya a gare shi yanzu. Idan wani dalili ya zo daga baya sai ya aje fatawa nasa ya aiki da dalilin. Shi yasa yake cewa duk lokacin da kuka ga na gai wani abu daga baya in kuka samu hadisi ingantacce, ya ce to wannan maganan ba nawa ba ne, ni hadisin ne nawa. Shi yasa kenan ba ma tunkaho zuwa ga malikiya cewa ko da mun ga hadisi sai za mu bi wannan. Duk mai hankali mai wayo wanda yake biyayya ga zuwa ga ma'aiki alaihi salatu wasalam baya yin haka. Ina fata muna ganewa. Shi yasa Imam Malik ya gai wannan, aka tambaye shi ya ba da wannan fatawa, rahimahullah, Allah ji kansa da gafara. Bayan ya ba da fatawa, ashe akwai ɗaya daga cikin talibansa ya samu wani hadisi wanda wannan hadisin bai kai zuwa gawa ba Imam Malik ba, yana sane da wannan hadisin. Sai ya shiru sai da aka tashi. Ana tashi washe gari kafin a zo darasi sai ya samu Imam Malik, ya ce Imamu Darul Hijira, jiya kun ba da wani fatawa, amma akwai wani hadisin da aka ce gashi gashi wannan hadisin ko bai inganta ba ne. Kaga da ladabi da girmamawa ya nuna hadisi ma kamar Imam Malik ya sani ne amma bai inganta ba, dan shi yasa mai bai ba usulubi ne mai kyau.
Ya ce, ya Imam, wannan hadisin fa. To dama Imam Malik masanin hadisi ne. Duk lokacin da yanzu misali ka zo da makanikin kirki, in ka zo ka saya da motanka yana kuka, zai ce matsala kaza ne, kuma haka ne. Duk lokacin da ka kawo hadisi, in ya kalli wanda suka ruwaito hadisin, ya san hadisin ingantacce ne, ya san kuma in hadisin ba ingantacce ba ne. Ya ce mai to, wani hadisi? Ya ce haddasana wane, haddasana wane, haddasana wane, sai da ya karanta ya kai zuwa ƙarshe, ya ce manzo Allah ya ce wajibi ne. Ya kalli wanda suka ruwaito hadisin farko zuwa ƙarshe, ya ce wannan hadisin ingantacce ne, ya ce kuma bai iso zuwa gare ni ba. Ina fata muna ganewa. Kaga a nan yau inda ni ne na fahimci wani malami na, ko kai ne ka fahimci wani malamin ka ya ba da fatawa da kasan hadisi karara, a gaban jama'a zaka tashi ka ce akramakallah, ai akwai hadisi kaza. Ina fata muna ganewa. Zaka ce ai akwai hadisi kaza, fatawan da malam ya ba da ba daidai ba ne, ai malam masalan shi baya muraja, baya duba littattafan zamani, masalan shi kenan. Wannan shine abin da yake tafiya. Ka duba ha, ilimi ne yake karantar da shi shekaru da dama. Malamai suka ce Imam Malik littafin shi da ya zo rubutawa, wannan littafin sa Muwatta Malik, sai da ya yi shekara 40 ya rubuta wannan littafin. Ya hado hadisi daga can, in ya ji wani guri hadisi, tafiya ko kwana 3 ne ya je ya nakalta wannan hadisi ya zo. Lokacin sahabbai ma, ba ma shi ba ma, sahabi idan ya ji hadisi guda ɗaya, wani sahabi ya ruwaito wanda shi bai samu wannan hadisin ba, a wajen shi za a samo, to zai iya haura kuminsa ko dokinsa ya yi tafiyan kwana 3 don saboda hadisi guda ɗaya. Ya je ya rubuta wannan hadisin, ya zo kuma a ringa zuwa ana tambayansa, a ce wanda ya ji daga bakin manzo Allah a wajensa na samu, yana alfahari da haka. Amma mu a nan ana ka gashi hadisai ana karantarwa kowa ba maki. Wasu in kaga yadda suka hankalinsu a kwance harkar ilimi da ibada, sai kai tsammani kamar an ba su garantin aljanna ne. Wallahi wasu in kai yadda ba ruwansu da harkar ilimi, ba ruwansu da harkar sallah, kawai in lokaci yayi an maida ibadan al'ada ne, mutum kawai yayi ya sauke a kansa shine ya karbu ba ta karbu ba, yayi ikhlasi bai kar ka yi ikhlasi, wannan duk bai shafe shi ba. Shi yasa a nan Imam Malik da ya kalli wannan hadisi ya ce hadisin wannan ingantacce ne. Washe gari ya zo yana jawabi ya ce cewa jiya mun ba da fatawa akan kaza, daga baya wane ya same ni ya kawo mun ingantaccen hadisi, fatawan da jiya na ba da ba daidai ba, da ga wanda yake daidai yana yi, dole ne sai a yi mi a sassafe. Haka Imam Malik ya ba da fatawa. Dan me yasa? Dan saboda yayi tanazuli akan abin da ya sani, kuma dan saboda ya samu hadisi. Sai wasu suka ce ya Imam, suka zo suka same shi. Ko wane lokaci ana samun irin wannan mutane, ‘yan bani na iya, ‘yan gaban goshin malam a jiga malam. Suka zo suka samu Imam Malik, ya za a yi za ka yadda wannan dan yaro za ka ba da fatawa a cikin jama'a ya saka washe gari ka zo ka warware wannan fatawan? Imam Malik ya shiru ya kalle, ya ce yaro, in shi yaro ne, hadisin da ya karanta yaro ne? Ya ce ba yaro ba ne. Dan saboda haka ya ce kai shiga taitayinka, kuma a ce manzo Allah ya ce ka ce yaro? Me yasa? Dan saboda abun ana yin shi ne dan saboda ikhlasi ne. Amma yanzu a nuna maka ayan Qur'ani sallake, a kama Bukhari sallake, a kama Muslim ka sallake, Ibn Majah ka sallake, to me za a kama ka imani da shi? Shi yasa nan yana da kyau mu yi wa kyakkyawan abin nan mai sunan shi mu'amala da kuma addu'a ta gari da fatan nagari, abin nan nagari ga malaman da suke karantar da mu, waɗanda suke gaban mu. Ina fata muna ganewa. Shi yasa a nan yi musu nasihan shine abin da ake nufi da shi. In suka yi kurakure a tunatar da su, yi musu addu'a ta gari, girmama su, karrama su. Idan in suka wani kuskure a nuna abun kuskure ne, kar a yada abun, shine shikenan magana ta kare. Ina fata muna ganewa. Shi yasa nan wali a'immatul muslimin, a'imma Ibn Usaimin ya ce na farko shine malamai za su shiga a ƙarƙashin wannan. Bayan malamai ya ce kuma a'immatul muslimin zai iya shiga shugabannin musulmai. Su waye shugabannin musulmai? Waɗanda suke mulkan mu su ne shugabannin mu. Waɗannan me ya kamata mu yi? Su ma addu'a za mu yi musu nagari da fata nagari, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da su akan mi? Adalci, ya nuna musu gaskiya su yi muna gaskiya, ya nuna musu adalci su yi muna adalci, kar su yi sama da kasa da abin nan, sama da faɗi da kuɗin mu, kar su danne mu a kasa mu. Irin wannan shine abin da ya kamata a yi. Ba a zagin su, ba a cin mutuncin su, ba a zamna duk inda aka zamna zancen su ake, ba a yin haka. Kuma bai kamata ba mutum ka ringa zuwa ka ringa zagin shugabanni don saboda kinsa za ka sa zuciyan waɗansu mana ba san da halinsa ba. Amma me ya kamata a yi?
Fata nagari, addu'a nagari, Allah ya shirya da su in suna kan kurakure. Idan kuma suka yi ba daidai ba, a je a gaya musu, a rubuta musu takarda, ko kuma a samu wanda zai iya kai zuwa gare su a gaya musu. Amma duk lokacin da na zo na zamna ina karatu na Riyadus Salihin, shugaba wane yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, in bai yi kaza ba Allah zai kama shi. Anan fallasa shi ne, ba nasiha na mai ba. Ina fata muna ganewa. Na zo na gaya muku ne abin da yake cikin raina, na more shi kenan, na tashi, babu wani lada da zan samu. Amma a musu fata nagari da addu'a nagari, Allah ya shiryar da su, Allah ya tabbatar da su kan gaskiya. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Wannan shine ma'ana wali a'immatul muslimin. Man abin nan Ibnu Usaymin da yake jawabi a ƙarƙashin wannan hadisin da ya zo cikin sharhin Riyadus Salihin da yake yana jawabi. Bayan haka ya ce wa ammatihim, kuma da yin nasiha ga daga magarin musulmai waɗanda suke ba malamai ba, waɗanda suke kuma ba shugabanni ba. Me wane nasiha za musu? So musu alkhairin duniya da lahira. Mutum karya musu hassada, mutum karya tuhumai su da abin da ba daidai ba. A kowane lokaci kana son mi, kana musu suma fatan alkhairi, kana shiryar da su, kana nuna musu hanya ta kare, kana musu mu'amala na gari, mu'amala yanda Alkur'ani ta nuna. Wannan shine ma'ana wa ammatihim, daga magarin musulmai. Rawahu Muslim, hadisi ne wanda yake ingantacce, Imam Muslim ya ruwaito shi, tabbataccen hadisi ne. Kamar yadda muka fada, wannan hadisin ita kaɗai ce wanda Tamimu Dari ya ake hadisin ta guda ɗaya wanda ake samu a ce dukkan.